ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 6 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 1 ga watan 11 shekara ta, haka ne? Ɗaya ne don ko? Ɗaya ne ga watan 11 shekara ta 2022. Muna cikin littafin dai Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna nan dai a cikin abawabu salatu ar Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Za mu tashi babi na 157, shine babu ma ja'a fi miqdaril qu'udi fi rak'ataini al-ulayaini. Babun da ya zo zai maka bayanin, zai bayanin gwargwadon zaman da ake a raka'o'i guda biyu na farko. Idan sallah mai raka'a huɗu ce, sallah mai raka'a uku, ane mata zama biyu, to zaman farko yaya gwargwadon zaman da ake so a zauna? Ka san sallah fa komai an mata filla filla a sallah, babu abin da aka yi komai filla filla irin sallah. Idan an zauna tahiya a matsayin ka na liman ko kai kanka ma a matsayin ka na kai kadai, an gane ko, yaya gwargwadon zaman da ake so a yana son a daɗe sosai, an gane, in an gama tahiya a yi wasu addu'o'i, a yi su salati ga Annabi da shauransu, koko ba a so. To duk zaka ji yanzu a cikin wannan ainihin wato babi shine bayanin da za a yi. Babu ma ja a fi miqdari, gwargwadon alqu'udi, zaman da za a yi, fi rak'ataini al'ulayaini, a raka'o'in biyan farko. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود هو الطيالسي قال حدثنا شعبة قال أخبرنا سعد بن إبراهيم قال سمعت أبا عبيدة بن عبد الله بن مسعود. Yace na ji Abu Ubaida dan Abdullahi dan Mas'ud ne, sahabin Annabi, sahibun na'al ko sahibul wisada wa sahibul matahara. Na fata an gane, haka Abu Darda ya ma wannan kirarin, tare suka zauna. Yace Abdullahi dan Mas'ud shine mai kula da asuwakin Annabi, shine mai kula da fulo matashin Annabi dan wanda ake dan jingina ɗin nan, an gane, shine mai kula da butar Annabi. Da Annabi ya buƙaci buta shi zai miƙa mar, da Annabi ya buƙaci aswaki shi zai miƙa mar, da Annabi ya buƙaci ainihin wannan dan matashin da yake dan jingina haka shi zai miƙa mar. Kirarin da ya maka kenan, ina fatan an gane. To shine ɗansa ne ya rawaito daga babansa, amma bai ga babansa ba, ma'ana san da babansa ya mutu yana yaro. Sai yasa wannan hadisi akwai inqida'i, in kuka lura, an gane ko, akwai inqida'i kware kuwa, tunda lam yasma minhu, kamar yadda Imam Tirmidhi ya faɗa, an gane ko, sanda aka haifar ko sanda babansa ya rasu Abdullahi yana yaro, kaga lam yasma minhu, bai taɓa jin karatu daga wajensa ba. Amma kuma gashi yanzu kai tsaye cewa yi samita Aba Ubaidata ko bin Abdullahi bin Mas'udin yuhaddisu, yana ba mu labari an abihi, daga babansa. Lalle ya ji daga manya-manyan ɗalibansa ne, an gane. To kai tsaye an ce abin da ya sa wannan hadisi ya inganta, ko dan shi duk sanda zai ce daga babansa ya ɗauke wani ne ko, to waɗanda yake ɗaukewa kaga an samu tadalisi a nan fa, an samu irsali, ko da suke ba za a ce irsali ba, tadalisi aka samu. To amma an ce daga siqati a sahabihi yake rawaitowa, ina fata an gane, daga amintattun ɗaliban babansa yake rawaitowa. Duk maganar da ya ce daga babansa, lalle bai ga babansa ba, lalle akwai wani da ya rawaito daga wajensa sai ya ɗauke shi ya ce daga babansa. Dan Allah kuna ganewa? Wannan shine gangariyar tadalisi, shi ake cewa tadalisi, ana ganewa? Za mu yi magana sanan gaba shi ma. To amma a nan in kiɗa'i ne, to amma a nan ya tabbata ne, ya inganta ne saboda wasu ruwayoyin su suka inganta shi, kamar yadda shi kansa an gane Imamu Tirmidhi ya ce hadisi ne hasanu. To ya zai ce ma hasanun tare da inqida'i? Sai malamai suka ce a'a, saboda yana da shawahidi ne hadisin, akwai wanda suka rawaito irin wannan ruwayar daga sahabban Annabi, ina fata an gane, kuma duk ruwayarsa ta inganta, to da shi aka inganta wannan hadisi mafi karanci, ina fata an gane ko. Imamu Tirmidhi da mun ce mai hasanun, me yasa ya bashi daraja hasan? An gane, ba dan ingida'in da yake tsakaninsu ba ne.
Ba dan an amince yana rawaitowa daga amintattun ɗaliban babansa ba ne. Ina fata an gane, a'a, bi shawahidi ne kawai. Dan waɗancan shawahid din ne sai yasa hadisin nan ya inganta. Dan Allah kuna ganewa? Yawwa. Kala ya ce ya ji babansa yana zantarwa, babansa ne yake cewa kana Rasulullah, annabi ya kasance sallallahu alaihi wasallam, idza jalasa, idan ya zauna, fi rakataini al'ulayni, a rakoyin biyun farko, ka annahu ala radafi, kai ka ce yana kan garwashi ne. Wato kaga baya dadewa kenan. Nan kinaya ce an adami duli ko baya. In mutum ya zauna kan garwashi zai daɗe? Ar-radafu, ar-radafu, an gane, jami'i ne na radafatu, garwashi. An gane, me zafi, garwashin wuta me zafi. To irin zaman da annabi yake a tahiyyar farko baya dadewa. Don wanda ga yana dadewa ba sunna ba ne. An gane, saurin zaman, saurin tashin, an gane, wato tahiyya kadai ake yi. Saurin tashin kai ka ce yana kan garwashin wuta. Idan mutum yana kan garwashin wuta zai daɗe? Yana zama zai tashi, yana zama zai tashi, ba zai daɗe ba. Shine ma'anar karatun ka annahu alar radafi. Qala Shu'ba, Shu'ba ya ce summa harraka Sa'dun, sai na ji Sa'adu, malamin sa kenan ko, Sa'ad bin Ibrahima, ya ce sai na ga yana mammotsa shafataihi, bakinsa, bi shay'in, labbansa kenan, da wani abu, wai kamar yana magana, amma ni dai ban fahimci maganar ba, ya dai motsa bakinsa. Fa aquli, ni sai na ce da shi, hatta ya kuma, nan da nan yake miƙewa kenan ko? Ni na ƙara samun magana, amma dai na ga bakinsa yana motsi. Shi malamin nawa Sa'ad bin Ibrahim kenan. Na ce na ga labbansa suna motsi, sai na ce mar akar makallahu, babban malami, kana nufin nan da nan annabi yake miƙewa kenan? Fa ya ƙulu, shi ma sai ya ce eh, hatta ya ƙuma. Ma'ana sai ya ƙara fito da magana, in ban ji ta ba ne ni. Na fata an gane, ni ban ji ta ba ne. Na fata an sai na ce kana nufin nan da nan zai miƙe? Sai ya ce eh, hatta ya koma, nan da nan zai miƙe. Dan Allah ana ganewa, idan mutum ka annahu ala radafi, to ah, kai ka ce yana kan garwashi, to ai ba yana ƙara sama jawabin ba. To sai ya ƙara jawabin, amma bakinsa na ga yana motsi, sai na fito da maganar, kana nufin nan da nan kenan yake miƙewa? Sai ya ce ƙwarai kuwa haka ne, hatta ya koma, nan da nan yake miƙewa. Ana gane karatun da kyau? Bari mu ƙara jin sharhin hadisin ko. An Sa'ad bin Ibrahima, daga Sa'ad dan Ibrahim, shine me, shine ɗalibin Abu Ubaida. Qala, ya ce samita Aba Ubaidata, na ji Aba Ubaida bana Abdullahi dan Abdullahi bana Mas'udin dan Mas'udu, yuhaddis, yana zantarwa, an abihi, daga babansa. Nace muku bai ga babansa ba, yana yaro, an gane, amma nan kai tsaye kaga ya ɗauke duk wanda ya rawaito daga wajen sama. Shi muke ce mar hadisi munqadi, munqadi'un, an gane, yankakke ne. To a ƙa'ida hadisi munqadi ba a ɗaukar sa, amma idan aka bi diddigi aka ga waye cire shi, ake cewa an yi tadalisi a ciki. Aka ga waye cire, idan siqatun ne, shine dalilin da ya sun bi diddigi. Idan siqatun ne, ina fata an gane ko, shikenan. Amma a wajen Imam Muslim, shine magana da muke ta yi jiya ko Malam Abba, a wajen Imam Muslim shi yana ganin wannan hadisi kawai sai a ce garau ne, tunda da ya ga baban nasa zai iya yiwa ai sun tattauna, ko ba haka ba ne? Tunda da ya ga babansa, dan Allah ana ganewa. To shi a wajen Imam Muslim kawai mujarradatul laqa'i, mujarradatul mu'asara, lalle tunda aka ce babansa, ai lalle ya ga babansa. To ganin babansa zai iya yiwa ya rawato karatu daga wajensa, zai iya yiwa bai rawato ba. To gashi kuma an tabbatar bai rawato ba. To kaga lalle magabata jamhurin malamai sun fi Imamu Muslim gaskiya. Da Allah ana ganewa, da suka ce zai iya yiwa ku haɗu zamani ɗaya amma kuma baka taɓa ganin sa ba, an gane ko? To shi ya ce shi wannan imkaniyar za a iya haɗuwa ɗin, za a iya ɗaukar karatunsa kawai ba matsala, ba sai an bi diddigi shin ya taɓa ji ba, shin ya taɓa jin karatu daga wajensa. Magabata manya-manyan malamai, jamhurin malamai irin su Imamu Bukhari sun ce lallai sai an samu ya taɓa ɗauko karatu daga wajensa ko da sau ɗaya. Wannan bawan Allah an bi diddigi bai taɓa ɗaukowa ba. Dan Allah ana ganewa, saboda yana yaro a wannan lokacin. Sai ya ce ka annahu a raka'o'i guda biyu, annabi ya kasance idan ya zauna a raka'o'i guda biyun farko minar ruba'iyya was thulathiyya, sallah mai raka'a huɗu kenan, sallah mai raka'a uku, ka annahu ala radafi, kai ka ce yana kan garwashin wuta, wato baya dadewa kenan. Ina fata an gane. Wa fil hadisi qala Shu'ba, Shu'ba ya ce summa harraka Sa'dun, sai Sadi ya marmotsa, ya mammotsa shafataihi, labbansa, bi shay'in ayya ayya ani takallama, Bi kalamin lam asma'ahu, ai sai yayi magana, magana da ni ban ji ba. Motsa baki ai alaman magana ne, ba lalle ne kuma sai ka ji ba, daga nesa za ga mutum yana motsa bakinsa. Ni sai na ce, fa aqulu, sai na ce, hatta ya quma, mun motsa bakin nan naka kana nufin sai nan da nan ya miƙe? Fa yaqulu, sai ya ce da ni, eh, hatta ya quma, nan da nan ya miƙe. Wa fil hadisi, a wannan hadisi kenan, annas sunnata, ko sunnar annabi, tahfiful julusi, ana son sauƙaƙa zaman tsakiya, zaman farko, al'awwal, zaman farko, bi haythu la yazidu fihi ala tashahhudi, ba a san ka ƙara komai akan tahiyya. In kai tahiyya ya isa, nan da nan sai ka miƙe. Liman ne kai ko mamu ne kai, eh, ga wani ya daɗe mala tahiyya ba farko, a tahiyya ƙarshe ne ake dadewa. Shine bayan an yi tahiyya ayi salati ga annabi, sannan ayi addu'a, kai ta addu'a gurgurdan dai kar ka takurawa bayan Allah. Idan kai ma liman ne da Allah ana gane, in kai kaɗai ne ya raban awa ma, in dai lokaci ba zai fita ba, kana ta addu'a baka da matsala. Amma a tahiyyar ƙarshe ya ce duk da cewa an samu saɓani tsakanin malamai, za mu tattauna saɓanin nan gaba. Hadisin Abdullahi bin Mas'udin ɗin nan, inji malam, ya ce sahihun ne aiko, duk da cewa akwai inqida'i tsakanin Abi Ubaida. Yace to ai inna ma sahabi gairihi ne, ya inganta ne akwai wasu bishawahidi ne da wasu hadisan ya inganta. Ina fatan an gane. In ko ba dan haka ba sai a ce bai inganta ba. Shine ya kawo irin ainihin shawahid din, ga Imam Ahmad ya fitar da shi, Ibn Khuzaima ya fitar da shi, gashi nan ya ta kawowa malam. Sai ya ce wal hasil dai anna hadisal babi, hadisin nan na wannan babi, sahihun, sahihi ne, domin wa qad hassanahu Tirmizi. Yanzu za mu jama'a Imam Tirmizi ma ya inganta shi, tare kuma da cewa shi kansa Imam Tirmidhi ya ce akwai ingidayi, ya gano ya tabbatar. Amma wa inna ma arada hadha ma'ana, shi ma Imam Tirmidhi yana nufin wannan ma'anan ne, ai bi shawahidi, ya inganta ne da waɗansu hadisan irinsa da aka rawaito daga wasu sahabban, daga wasu tabi'ai din. Dan Allah kuna ganewa? An gane, amma ba dan an gane la annahu, ba wai haka kawai Imam Tirmidhi zai inganta hadisin ba tare da inqida'i, ai ba sa yi. Hadisi a ce akwai inqida'i kuma ka ce ya inganta, a ba yi. Imam Tirmidhi ai ingancin hadisi da malamai suke bi ya danganta da iya nazarin shi malamin, kamar yadda aka ƙara dandake aka ƙara bawa Imam Muslim raddi akan irin wannan. Ina fata an gane. Idan ka ji an samu an'ana ta hadisi, ka ji wani babban malami ya inganta shi, ba ya inganta shi ba ne bi mujarradatul mu'asara, wataƙila ya bi diddigi ne shi a wajensa, akwai waɗansu ƙara'in da wasu dalilai da ya ga ya inganta. Dan Allah ana ganewa, kowannen hadisin ya ga wani sikati ya rawaito shi, shi yana da shi a wajensa. To shi wannan koda bai samu sama'i a wajensa ba sai ya ce ya inganta, ba da shi ya inganta ba, da wancan mutumin ne, da shi sikatin ne a wajensa, shi kuma babu ana ɗin ya yi sama'i ɗin. Dan Allah kuna ganewa? Allah ya ƙara ganar da mu. Ya ce kuma zai iya yiwuwa inna ma hassanahu, Imamu Tirmidhi ya inganta shi ne, ya ce hasanun ne limashtahara, saboda abin da ya shuhura, anna Aba Ubaida, kun ga Aba Ubaida ɗin nan, yarwi an siqata ashabi abihi, duk karatun da zai rawaito an mudiddigi yana rawaitowa ne daga amintattun manya-manyan ɗaliban babansa. Duk wanda kaga ya rawaito ya ce daga wajen babansa yake rawaitowa, ɗaliban babansa, to amintattun, banda rauna nan, banda wanda ba amintattun ba. To tunda daga wajen sa yake rawaitowa, in ya ga dama wani sa'in, dama an ce yun shido na ko wani sa'in suna nishadi, sai su ɗauke wanda suka rawaito daga wajensa, sai su tafi kai tsaye idan suna buƙatar su'ud, ba sa buƙatar nuzuli, kamar da Imam Muslim ya faɗa. Dan Allah ana ganewa? Allah ya ƙara ganar da mu me ma'anar su'ud. In suna buƙatar kawai a ce hadisin maɗaukaki ne, dan in ka ce kai tsaye ka ji daga annabi, ko kai tsaye ka ji daga babansa, dan Allah ba ya fi ɗaukaka ba fiye da a ce ya ji daga wajen ɗalibin babansa, wataƙila ɗalibin ma a ce akwai channel har guda biyu. An gane, a ce an al'amashi an alƙamata, sannan sai ya ce an abihi. Yanzu idan ya ce an abihi, darajar hadisin ya fi ya ce an al'amashi an alƙamata. Dan Allah kuna ganewa? Idan ya ce an al'amashi an alƙamata an Abdullahi dan Mas'udu, to yayi nuzuli kenan, shine yayi ƙasa. Wai dan ma bayanin me ake nufi da nuzuli, hadisi nazili kenan da hadisi ali. Hadisi ali ya fi daraja akan hadisi nazili. Wanda ya ce ya ga sahabi da wanda ya ce ya ga wanda ya ga wanda ya ga sahabi, darajar ba ɗaya ba ce. Kala wannan hadisi akwai ayyuma guda 14 da suka fitar da shi. Kala Abu Isa, Abu Isa ya ce haza hadisin hasanun, kun ji ko?
Kaga ya inganta shi, ya ce hadisin hasanin ne. Illa sai dai anna Aba Ubaidata, kun ga Aba Ubaida ɗin nan, lam yasma' min abihi, bai jirga babansa ba. Shine batun da na gama yanzu. To amma kuma sai ka ce hasanun ne, sai suka ce ya inganta shi ne bi da waccan ma'anar. Me waccan ma'anar? Wa fil babi, a babun nan akwai wanda suka rawaito hadisin nan da yawa, da wannan ya inganta. Dama ana inganta hadisi bi shawahida ai, da Allah ana ganewa, amma ba da wai inqida'in ba. A ka'ida inda an ce da inqida'i ya ba za ta taba cewa inganta ba, sai dai a ce madhaifun. Kuna ganewa? Wala mala ala hadha, aiki akan wannan hadisi yake inda ahlul ilmi, a wajen mabota ilimi, ya hataruna, sun zabi Allah yutila ar-rajulu, kada mutum ya tsawaita alqu'u da zama fi rakataini al'ulayni. Kun ji karatun ya fara fita ko? A raka'o'in biyun farko kada mutum ya tsawaita zama. Wala yazida ala tashahhud shay'an, kada ya ƙara komai akan tahiyya. An gane? Fi rakataini al'ulayaini, a raka'o'in biyun farko. Raka'o'in ƙarshe ne, tahiyyar ƙarshe ne zaka iya ƙara salati ga annabi, ka ƙara yin addu'a, kai ta tayi. Kai wa qalu, kai wasu malaman ma cewa suka yi, in zada, idan ya ƙara ala tashahhudi, akan tahiyya ya ƙara wani abu, kamar yanzu ya ce ya addu'a ko ya salati, fa alaihi sajadata as-sahwi, sai ya sujada sahwi. Kaji fa wasu sun ce sai ya sujada sahwi malam, saboda kai ƙari inda ba a ƙari ba sunna ba ne, to sai kai sujada sahwi, ya kai sujada ba'diya kenan, tunda an samu ziyada ko haka suka ce. Haka za ruya. Amma wannan fatawa an karɓo ta ne an Sha'abi, daga babban malami Sha'abi, wa gairihi, da wannan sa ba shi kadai ba ne, ay Amiru bin Sharahil al-Hamadani al-Kufi, mutumin Kufa ne a Sha'abi, shine faɗi wannan fatawa, wa gairihi, da wannan sa. To shine nan malam sai ya kawo mana ra'ayyukan nan da wanda ba ya ce an yi saɓani ba, ya kawo mana sabanin daga ƙarshe. Bari mu ɗauko ƙarshe, da mun ɗauko ƙarshe muke yi, an gane ko wanne ya furin jayi. Qala al-jami'u afa Allah ta'ala anhu, Allah kai Muhammad al-Isubi afwa, Allah ka yafe masa, Allah kai magafara. Yace kada ta bayyana, ya bayyana mimma zukira, dangane da sabanin malamai da aka kawo, annal mazhab al-rajiha, kaga mazhaba da ta furin jaye, wa adamu ziyada. Akwai wanda suka ce ya karawa kenan. Sai ya ce rashin ƙari ala tashahhudi, akan tahiya, fi julusi tashahhud al-awwal, a tahiyyar farko, li sihhati hadisi Ibn Mas'ud, saboda ingancin hadisin wannan babi na Abdullahi dan Mas'ud wanda yake cikin wannan babi, kama arabta, kamar yadda yanzu dai ai kaji an ce ingantacce ne. An gane? Imam Tirmidhi ma ya ce hasanun ne, malamai ma duk sun ce hasanun ne bi shawahidi, saboda akwai waɗanda suka rarrawaito irinsa ya tabbata. Da Allah an gane wannan karatu, mun gama da wannan babi. Yanzu dai kenan sai a ce ba sunna ba ne ƙarin nan, ina fata an gane. A tsaya a tahiyya kawai, sai kuma ka tashi sai ka ci gaba da kawo rako'in shauran. In ka gama ne a tahiyyar ƙarshe sai ka tsawaita din, sai kai ta addu'a, kai salati ga annabi, kai ta addu'a. Mamu ne ko mutum ɗaya ne, shine ka'ida, shine sunna. Mun gama da wannan babi. Babu ma ja'a fil ishara fi salati, babin da ya zo akan yin nuni a sallah. Idan an sallama, an ma sallama a sallah, shine abin da yake nufi. Ya zaka yi raddin sallamar? Ba a magana, da ne ake yi kuma aka soke. Ai da sabbai sun tabbata mana ana magana a sallah. Kuna sallah, an gane, abokinka sai ya zo, ka yi ruku, a wani barka da zuwa, barka da, ka ga ku ci gaba da yin sallah. Da ƙarshe sai Allah ya ce a'a, uqumu lillahi qanitina, in kun tsaya gaban Allah kuna sallah ku yi shiru, qanitina, ku yi shiru, kada ƙara magana, an soke. An gane? To yanzu mutum kana sallah sai kai masa sallama, za a iya masa sallama? Za a iya yi, ya halatta. Sun ce ba a yi wa mutum 10 sallama, wurare 10 ba a sallama, da muka bi diddigi duk ana yi. Ina fata an gane. Mai sallah ya ce ai ba mai sallah sallama, ana yi. Shi kuma ya zai raddin shine sai ya nuni, sai ya ishara, ko da yi da ɗan yatsa ɗaya ya man haka, gama yadda ruwa da za mu ji, ko ya yi biye dihi da hannunsa gaba ɗaya. A wata ruwa an ce haka zai yi, kamar yadda Bilal ya faɗa. Aka ce yaya yake yi haka za ka yi, shine raddin sallamar. Kai wa mutum haka, in kai haka nan ma yayi mala. Mutum ne ya zo ya ma sallama kana sallah, kai mar raddin sallama ta ina? Ya kai mar haka, ko kuma ya kai mar haka, an gane ko kuma ya kai mar haka da ɗan yatsa ɗaya, kai man nuni. Ina fata an gane. Kada ga ɗan yatsa ɗaya ka yi ishara da shi yayi, kamar da za mu ji rawayoyin yanzu. Haddasana Qutaybatu, sun ce ba yau mai karatun Alqur'ani sallama.
Ko ba a yi karatu an shigo ba a sallama? Ana yi. Tunda Imamun Nawawi ya kawo cin al'abakar, annabi ya shige sahabban annabi, ina fatan an gane ko, suna me? Suna karatun alqur'ani, ya musu sallama, suka dakatar da karatun qur'anin, suka mayar da raddin sallama. To kaga kenan karatun alqur'ani ai ya bi karatu. To yanzu muna karatun nan, sai mutum ya shigo masallacin nan ya sallama, mu muhimmar da sallama mu katse karatun. Yayi sun ce ba a yi, ana yi. An gane? Idan mutum yana tsugunno gayaɗi kenan ko bawali, ba ya masallama, ana yi. Sai dai shine ba zai ba da raddin sallama ba sai ya gama tsugunnan. Hadisin Muhajir bin Qunfuzin kenan. An gane ko? Ya ji ya tadda annabi yana bawali, ya yi sallama. Ai da annabi ya gama, ya yi taimama, ya yi maimar da raddin sallama. Da sai annabi ya ce kai in ana tsugunno ba a yi, ko ba haka ba ne? Da sai ana shi ce kai in ana tsugunno ba a yi, amma bai ce mar ba a yi ba, sai dai ya ce mar lokacin da kai mun sallama ina cikin yanayin da ba ni da tsarki ne, yasa ban mayan ma da raddi ba. Yanzu da na samu tsarkaka na mayan ma da raddi. Jama'a, waje 10 nan da suka faɗa malam da ana yi, da an bi diddigi ana yi. حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث بن سعد عن بكير بن عبد الله بن الأشج عن نابل صاحب الآباء. Wannan aka ce gashi nan an ibn Umara an Suhaibin. Malamai suka ce wannan ruwaya ce an tabi'in daga tabi'i. Kaga an gane Bukair bin Abdullahi bin al-Ashajj tabi'i ne, ya karbo daga Nabilin sahibul abai, shi ma tabi'i ne, sai dai kawai ba shi da hadisai da yawa. An ga dan hadisai ɗaya taɓa rawaitowa shine wannan. Shi Nabil din sahibul abai, an ce kullum yana sanye da abaya ne, yasa ake ce masa sahibul abai. Sukan ce masa sahibul akas akai akai sati. An gane, kullum abaya yake lallabawa. An ibn Umara an Suhaibin. Sannan sukan ce a wannan ruwaya akwai ruwayatu sahabiyin an sahabi, ruwayatu tabi'iyin an tabi'i, ruwayatu sahabiyin an sahabiyin. Ka kalli Ibn Umar, Suhaibin duk sahabban annabi ne. Suhaibin Rumi nan ake nufi. Qala Suhaibin Rumi ne yake ba mu labarin. Abdullahi ne dan Umar ya rawaito daga sahabi, ina fata an gane, Suhaibin Rumi. Qala ya ce shi Suhaibin Rumi din, marartu bi Rasulillah, na shige annabi, wa huwa yusalli, yana yin sallah, fa sallamtu alaihi, sai ne masa sallama. Kaga da sai annabi ya ce da a gama sallar, sai annabi ya ce kai in ana sallah ba yau mutum sallama, bai faɗa bai. Sai ya yayi farar da ilayya, sai annabi ya min raddin sallamar isharatan, yana mai nuni. To kaga a nan ya ce yana mai nuni, nunin nan bai faɗa ba da dan yatsa ɗaya, koko da dan yatsa biyu, koko da hannu, ishara dai. Kuma kai ka san ishara dai da hannu ake, koko da ka ake yi, duk ruwaye sun zo. Kamar yadda duk baji nan wajen aka ce a duk waƙi'a ce ta faru daban-daban, an ga dama ka yi da kanka kawai, kai mar haka kawai, sai ka yi ishara da ka ya ga alamar da ka ba da raddi, amma ba a maganance ba a yi, ko ka yi da hannu kai mar haka, ina fata an gane, ko kai mar hakan a wata ruwaya din, ko kuma kai da dan yatsa ɗayan misali. Duk ruwaya din an ce sun inganta, sun tabbata, ba ittirabi ba ne. Dan Allah ana ganewa. Wa qala, sai ya ce la a'lamu, amma ba ban san, illa annahu qala, cewa dai isharatan bi isba'ihi, ishara yayi nuni da dan yatsansa. To wai wane ne ya faɗi la a'lamu ɗin nan illa annahu qala isharatan bi isba'ihi? Wasu malaman suka ce wai Bukairu ne bin Abdullahi bin al-Ashajji, wasu suka ce a'a, wai Ibnu Umar din ne. Muhammadu al-Isubi ce ni dai na bi diddigi akwai kasan bin diddigin ruwayoyi zaka dinga tattarowa, wata ruwaya sai ka ji ambatan wane ne. An gane, ya ce gaskiya da na bi diddigin ta Laisu ne, Laisu bin Sa'ad ne. Haddasana baka can haddasana Qutayba qala haddasana Laisu bin Sa'ad. Al-Laisu ne abokin Imam Malik ne, mutumin Misra ne, mai kuɗi ne shi. Al-Laisu bin Sa'ad ba mai kuɗi ne, ya sha aiko da Imam Malik tireloli na abinci, saboda Imam Malik talaka ne. Ya daga baya Allah ya fara kawo warwara, amma har a zarin gidansa ya sha cirewa ya siyar ya ci abinci Imam Malik. Ina fata an gane. To Laisu kuma mai kuɗi ne. Wasu malaman suka ce wai shine dalilin da yasa wai bai ɗakaka sosai da yawa ba, amma fa ya fi Imam Malik ilimi ma, haka ake gani. Dan ko yanzu kana da kuɗi ai ka fita daga ilimi, ko ba haka ba ne? Eh, zaka iya fansa in dai ka zage dan zai da gaske kake, sai ka fi talaka ilimi. Yanzu to zaka iya sai littafi kai talaka, shi ko zai iya yi. Eh, da misala ma ya lodo littafi ya zo ya karatu, ya yawon karatu. Kai ko ina baka da kuɗin, baka da guzurin da zaka yi yawon karatu ma. An gane da kyau ko? Amma suka ce kurin dalili wani sayan Allah baya hada mutum biyu.
Ga kuɗi kuma sannan ga ilimin a ce ya bayyana. Wasu ka ce ɗalibansa ne ba su yi ƙoƙarin tallata karatunsa ba, kamar yadda ɗaliban Imam Malik suka yaɗa karatunsa duk duniya aka san shi, an gane. Amma iliminsa ɗaya ko ma suna ganin ya fi Imam Malik ilimi. Dan Allah ana ganewa, Allah su dan nan dai bin Sa'adin, an gane. To shi ne Imamu Muhammad al-Isubi ya bi diddigi, ya ce shi ne ya faɗa, ya ce wa ƙala, wane ne wa ƙala ɗin? Ƙala Laisu ne bin Sa'adin ya ce la alamu illa, ni dai ban kiyaye ba, illa annahu qala, cewa i isharatan, isharan nan bi isba'ihi, da ɗan yatsansa ya ce, ko kawai isharatan ne, an gane, da hannunsa yayi nuni da hannu haka kenan, ko yayi nuni da ɗan yatsa, ɗan yatsan nan kenan ƙwaya ɗaya. An Ibn Umar, an karbo daga Ibn Umar, an Suhaibin, daga Suhaibin Rumi, an Suhaibin sahib Rasulullah, ruwaya Imam Nasa'i kenan, sahibin annabi ne shi ma. Kala ya ce maratta, na shige, bi Rasulullahi, da annabi, wa huwa yusalli, yana sallah, fa sallamta alaihi, sai ne masa sallama. Kaga ashe fi jawazu salami, kaga a nan ashe akwai halaccin yin sallama ala man yusalli, ga wanda yake sallah. Zaka ji waɗansu ko suna cewa a babu wai waje 10 ba a sallama ko. To ga hiko na dan fara gaya ma duk ana yi, mun bi diddigi mu. Faradda ilayya isharatan, sai annabi ya mun raddin sallama, amma isharatan nuni, ba a magana kenan. Malamai suka ce in kai magana sallaka ta ɓaci. Ay radda alayya, yayi mun nuni, hala kaunihi isharatan, yana mai yin ainihin ishara. Wa qala, ya ce la a'lamu. To shine nan inda ya bayana, ya ce na bi diddigi riwayatud Darimi ya bayyana mana da cewa allaisu ne, an gane. Ai faradda alayya radda isharatin, yayi min raddi, raddi ta ainihin ishara, nuni, bi isba'ihi, bi isba'ihi, da ɗan yatsansa. Kalmar al-isba'u yana da lugga guda 10. Akwai tasalisul hamzati in kaga dama, da tasalisul ba'i, kaji lugga ainihin wajen takwas kenan ko shida kenan. In kaga dama zaka iya cewa as ba'u, is ba'u, us ba'u, shine ma'anar tasalisul hamzati. Kuna ganewa? Duk wanda kai yayi daidai. In kaga dama ba ɗin nan ma zaka yi mata tasalisi, ka ce ainihin is ba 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 ba'u, is b b b b bi'u bi'u. In ga dama is bu'u. Lugga ta 10 din suka ce usubu'u, ba isba'u ba, usubu'u. Shi ma sai ka ɗabbaka mar waɗancan hanyoyin sai ya zama lugga 10. Amma wanne ya fi shuhura, wanne ya fi fasaha, shine kamar yadda ka gan shi a hadisin nan, is ba'u, a yi wa hamzan nan kisra, a yi wa baɗin nan fataha, to shine fasaha, shi ya fi shuhura, shine fasihiya a lugga fasihiya. Kamar yanzu mu ce malam, a yaran nan namu na Hausa, wanne ne ya fi fasaha? Yaran da aka fi fasaha yaran wato Hausa, Hausa Kanawa. Ba wai dan ni ina ba Kano ba ne, saboda an faɗi dalilai, an ce da ita ake jarida, da ita ake labarai. Ka taɓa jin ana labarai da Sakkwatanci? Sai idan ba Sakkwacin ne ya ringa ƙoƙarin ya soko Sakkwatancinsa, amma ka'ida haramun ne. A matsayinka da ɗan jarida bai halatta ba kai wata Hausa. Littattafai da ake rubutawa na Hausa, ka taɓa jin an rubuta shi da Sakkwatanci ko da Katsinanci? Ba wai dan ina ba Kano ba ne, shine wani a ɗaukaka ce da Allah yake yi. Kamar a Larabci ne, Quraish ya fi kowanne ɗaukaka, an gane. Qurayshawa sun fi sa aka saukar da Qur'ani, mafi yawan abin da yake cikin Qur'ani lafazin yaren Quraishi ne. Dan Allah ana ganewa? Kamar da yanzu duk littafin da kake karantawa na Hausa da Kananci ake rubuta shi, ba yin sa da Sakwatanci ko Katsinanci. A jarraba ma an kai musu Katsinanci su soke ma, in kai musu Sakwatanci su soke ma, an gane binki. To shine abin da ake nufi, ina fata an gane ko. In kai Zazzaganci sai su soke maka. To a ɗaukaka ce da Allah yake ɗaga yare a cikin ƙabilu ɗin. To shi ma haka ake nufi. Yanzu in ka ce isba'u ya fi fasaha, amma in ka ce usba'u ba za ce kai kuskure ba, in ka ce asba'u ba za ce kai kuskure ba. Ku ringa kiyayewa, duk muna faɗa ne wannan dan amana ta ilimi. Dan Allah ana ganewa? Dan kar ka ji wani ya faɗa ka ce yayi kuskure, sai dai ka ce mar wanda ya fi fasaha shi ya zo a Qur'ani, shi annabi ya fi yawan faɗe. Dan Allah ana ganewa? Shine ka ce isba'u, hamza ɗin nan kai mata kisra, sannan ba ɗin nan kai mata fata, kamar haka ya zo a nan ma ko a cikin wannan hadisin, bi isba'ihi, ko ba ka ya ce ba bi isba'ihi. Dan Allah kuna ganewa? Yare 10 ne. Anan malam ya ce Fa'ida ta ni fa'ida biyu na ga muka. Fa'ida ta farko. Fa'ida ta biyu, wa alam annahu warada al-ishara, nunin nan ya zo li raddin salami, a raddin sallama, fi hadha hadisi, a dai wannan hadisi, bi jami'il kaffi, da gaba ɗayan tafin hannu. Ka iya yi da gaba ɗayan tafin hannu, ba sai da ɗan yatsa ɗaya ba. Wa fi hadisi Jabirin bil yadi, a hadisin Jabiri cewa yi da hannu. Wa fi hadisi Ibnu Umar an Suhaibin bil isba'i. Wa fi hadisi Ibn Mas'ud inda al-Baihaqi bi lafazi fa'u ma'a bi ra'sihi. Wa fi riwayatin lahu fa qala bi ra'sihi, ai sai mun raddi da kansa. An gane? Sai malam ya ce wayu juma'u baina hadhihi riwayati, za a yi hada waɗannan ruwayoyi gaba ɗaya ingantattu ne, bi annahu, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama fa'ala hadha marratan, ya aikata wata ran haka ne dan ya nuna ma ya halatta, wa hadha marratan, fa yakunu jami'u zalika jaizan. In ka ga dama ka daga dan yatsa ɗaya kai mun nuni, in ka ga dama gaba ɗayan hannunka haka, an gane ko, kai mun nuni, in ka ga dama kai nuni da kan naka. Sai ce an haɗa ruwayoyin kenan, kowanne suna aiki cewa marra marra ne. Wani jigon Annabi dan ya tsare ya nuna, wani jigon ainihin tafin hannun ya nuna gaba ɗaya, wani jigon, an gane, da kansa ya ishara. An gane? Lalle hadisin yana nuna mana za a iya yi kenan. Ya ce hadisu Suhaibin haza ɗin nan sahihu, malam gangariya ne, hadisi ne sahihi. Akwai ayyuma guda 10 da suka fitar da wannan hadisi. Ga kaɗan daga fikihun hadisin nan. Na farko dai, fikihun da Imamu Tirmidhi ya fitar shine jawazul ishara bi raddin salama ala salati. Ya halatta a yi raddin, a ya halatta ya ishara, a yi nuni da yin raddin sallama a sallah. Wannan shine mazhabar jumhur. Jumhurin malamai sun tafi kan wannan, ya halatta ka yi raddin sallama da ishara da nuni a sallah. Mas'ala ta biyu ko fiqhu na biyu, jawazin salami. Hadisin yana nuna mana ya halatta ya sallama kenan alaman yusalli, ko akan wanda yake sallah. Shi na gaya ma mun sha da karantawa cewa mutum 10 ba ya masa sallama: mai cin abinci, wanda yake karatu, wanda yake sallah, wanda yake tsugunno, shauran na manta. Dan Allah ana ganewa? To kuma na ce ma da muka bi diddigi duk ana yi mala. An gane da kyau? To gare ma ɗaya daga ciki ma, in an ce ma ba yau mai sallah sallama, ya kace ana yi saboda a yaɗa sallama a samu falalatta. Shi ma zai iya raddin sallama, sai dai ba zai da lafazi ba, zai yi da ishara ne. Duk ga karatun. Wa minha, daga fiqhun hadisin nan, annal musalli la yaruddu salama, mai sallah ba zai raddin sallama ba, bil qaulin, da magana. Falau radda amdan, da zai yi raddin sallaman nan da gangan, inda mantuwa ne ya ce ba matsala, da gangan yana sallah ya ce ai ibada ce ita ma, sai ya ce ai sallama ibada ce, zikiri ne, addu'a ne, sai ya raddin sallama da gangan, badalat salatuhu, sallarsa ta ɓaci in dai da gangan yayi. In ko wata ila mantuwa ce, ai zai iya yiwa, wa alaikum assalamu, ba matsala, ya ci gaba da sallarsa. To nan sai aka yi ta, sai malam ya kawo mana sabanin hukuncin yin sallama din. Gashi kaga ya ta kawo bayanai ga sunan masu yawan gaske malam kamar yadda ya saba. Da ƙarshe sai ya ce mana kada ta bayyana ma mimma taqaddama, ya bayyana daga ganai da sabanin da aka samu tsakanin malamai na yin sallaman nan da hukuncin yin sallaman nan, annal mazhabar rajiha, kaga mazhaba da tafirin jaye, huwa ma zahaba ilaihi al-jumhur, shine abin da mafi yawan malamai suka tafi akai, min jawazi salami, na ya halatta ya sallama alal musalli, ga mai sallah, wa jawaz raddihi, shi ma mai sallar ya halatta ya raddin sallamar, bil ishara, da nuni, kai haka ku kalla, ko kai haka din, ina fata an gane, ko ka daga dan yatsa ɗaya, an gane da kyau, ko kai ma shi ne raddin. Lalle ana buƙatar hakan, ko kai ko girgiza kanka, kai ima'i, kai nuni da kanka, an gane da duk ya halatta. La bil kalami, ba da magana ba. Falau radda bil kalami, an ce da zai raddi da magana, badalar salatuhu, sallarsa ta ainihin ɓaci. Wannan shine ka tattara duk wannan dalilai da kake tunanin an yi saɓani, ka tattara su sun yi aiki kenan. Ana ganewa? Waɗanda suka ce an hana ba su da hujja mala, hadisan su duk gaba ɗaya bai inganta ba, ba su da hujja. Kaga waɗancan da suke cewa a ai ba yi, hadisan su duk gaba ɗaya malam bai inganta ba, kuma sun zo da tawili, tawilin ma da ba zai karɓi ban jimala. Ana ganewa da kyau ko? Eh, Allah ka datar da mu. Waɗanda suka ce a iya yi da lafazi ɗin ma sai a yi musu uzuri, wataƙila ba su san an share magana a sallah ba ne, shi ma ba su san an yi nasahu ba. Dan ba mamaki akwai wanda suka tafi akan wancan ayar ko wancan ayar kafin a saukar da ita, wa qumu lillahi qanitina. Wa fil babi, inji Imamu Tirmidhi ya ce a wannan babi an Bilal, ka gani irin wannan hadisi an karɓo shi daga Bilalu, wa Abi Hurairata, an karɓo shi daga Abi Hurairah, sai dai da'ifi ya ce ruwayarsa, wa Anas, daga Anas.
Ruwayarsa sahihiya ce. Wa Aisha ta, daga sayyida Aisha, ruwayarta sahihiya ce. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim sun haɗu. Akwai ƙarshen hadisi dai, bari mu karasa ko. Haddathana Mahmud bin Gailana qala haddathana Waki'un qala haddathana Hisham bin Sa'd an Nafi'in an Ibn Umar, daga Ibn Umar qala, kaga Ibn Umar kenan ya rawaito hadisin nan daga sahabbai guda biyu. Yanzu mun ce an Suhaibin, gashi kuma yanzu ya ce qultu li Bilalin, na faɗa ga Bilalu, kai ba kana nabiyyu yaruddu alaihim, yaya annabi yake wa sahabbai raddin sallama, hina kanu yusallimuna alaihi, yayin da suke masa sallama, wa huwa fi salati, yana yin sallah. Hadisin dogo ne, shine kama mahallin karatun. Annabi ne ya tafi Quba, can kabilar Bani Aufin bin Abdurrahman, na fata an gane, shine wa su ne ake ce musu mutanen Quba. To da yaje yana sallah, ya mutanen Quba suka rinka zuwa, kowa in shi ya yawa annabi sallama. Shine baka ji da jami'i ba, an gane? Eh, sai to shine sai Ibn Umar ya ce to ya Bilal, dan Bilal ne yake bada labarin, yaya kaga annabi ne musu raddin sallama? Sai ya ce kana yushiru biyadihi, kaga ruwaya biyadihi, wancan an ce bi isba'in ko, ya ce ya kasance yana nuni da hannunsa. A wata ruwayar na gani Albani ya fitar da ita, aka ce to yaya nunin ma? Sai ya haka, ya ce sai cikin tafin hannunsa sai ya kasa da shi. An gane, ba wai haka ba, ina fata an gane ko, ba kuma haka ba, an kiyaye da kyau ko. Ya ce sai ya haka, saboda haka in kai hakan yayi, in kai hakan ma yayin, ji malamai. Yana nuni ne da hannunsa, shine raddin sallamar. Kaifa kana annabi yuraddu alaihim, ay ala al-ansar, ga mutanen Madina, allazina sallamu alaihi, wanda suka yi masallama, hina kanu yusallimuna alaihi, lokacin da suke masallama, wa huwa fi salatin, yana sallah. Qala Bilal, sai Bilal yace kana yushiru bi yadihi, yana nuni ne da hannunsa. Mun ji a ruwayar Sahiba ai bi isba'ihi ko, babu saɓani, kar ka ɗauka da saɓani, ai wani jikon ne sai ya nuni din, ba mamaki duk a sallar wani ya zo ya shige ya masallama ya nuni da dan yatsa, wani ya shige ya masallama bi yadihi din. Ina fata ana ganewa da kyau ko. Suka ce kar ka ɗauka saɓani ne, duka iya ɗauka malam, duk ɗaya ne. Hadisin nan na Bilalu shi ma gangariya ne mala, hadisi ne sahihi mala, a'imma guda tara ne suka fitar da shi. Qala Abu Isa, Abu Isa yace hadha hadisun hasanun sahihun, hasanun sahihun ne. Wa hadisu Suhaibun, shi ko hadisin Suhaibu hasanun, darajar hasan yake da ita, domin la na'rifuhu shine dalili illa min hadisin Laisi an Bukairin. Wasu malamai suka ce ai wannan ma ba dalili bane, an gane, dan an ce kawai shi a ce wai Laisa kadai shi ya rawaito shi daga Bukairu, an gane ko. To an dai suka ne shi dalilin sa nan ba su da yawa tabi'an da suka rawaito, sai yasa ainihin rankwafo shi daga sahihun ya tafi zuwa daraja hasan, ya ɗaga shi ya kai shi ƙasa daga A zuwa B. Ai kuna ganewa idan an ce sahihun A kenan, ina fata an gane, an ce sahihun hasanun A plus kenan. Ko yanzu duk a jami'a aka san wannan ka'idodin, to tun tara tala muka san su malam, duk a wajen mu akwai kwaikwaya, a wajen malamai yin hadisi a kwaikwaya, in zai upgrading din mutum, za a daga darajar mutum, a ce ai sahihun hasanu, to fa ya daga daga A ne A plus ne. In ka ce sahihun A, in ka ce hasanun B, dan Allah ana ganewa. Yace wa qadaru ya an rawaito, ina ma ce ai wa qadarawa dan sahihi ne, haka malamai suka ce. An Zaid bin Asalama, an rawaito hadisin nan daga Zaid dan Asalama, an Ibn Umar, daga Ibn Umar, qala yace qultu li Bilal, na faɗa ga Bilalu, kai wani irin masallacin Bani Amru shi raddi ne, ishara nuni, ka ganin ishara nuni da me, da ka da dan yatsa da hannu, ka ga dai mubahami ne. To wata ruwa ai ta fayyace mana, sai yasa ake son bin diddigin ruwayoyi. Idan ya ce kana ya ruddu isharatan, sai ka kasa gane wato ishara da me, da ka da hannu da dan yatsa, duk wanda kai yayi. Wakilal hadithaini indi, Imamu Tirmidhi ya ce kowane ɗaya daga cikin hadisan nan guda biyu, hadisin Bilal yake nufi da hadisin Suhaibu, sahihun, dukkan su ingantattu ne. Lianna qissata hadisi Suhaibin, domin kissar hadisin Suhaibu gairu qissati hadisi Bilalin, ba kissar Bilal bace, waqi'a ce, abu ne da ya faru daban-daban, ba lokaci guda ba. Dan karka ɗauka hadisin akwai ittirabi. Imam Muslim yana son ya kore ne, kada ka ɗauka ittirabi ne kace bai inganta ba, wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, a'a, kowanne daban ta faru. Wa in kana Ibnu Umar, duk da cewa Ibnu Umar rawa anhuma, kuma duk ya rawato daga wajen su, to fatu mila, abinda za a ɗauka a nan wajen An yakuna sami'a minhuma jami'an, shine ka'ida. Duk ya ji daga wajensu ne. Kar ka ɗauka a'a ya ji daga ɗaya ne ya samu ihtiladi, an gane ko mantuwa yi, sai ya ce wani jikon an Bilalin, wani jikon an Suhaibin, shine ya marmaza kai ɗalibin hadisi. Kar ka ɗauka irin wannan ihtiladin ne, ba shi ba ne. An gane, ba ihtiladi ya samu ba, a'a ya ji daga wajensu ne, duk abokansa ne. Bilal sahabi ne, Suhaibu sahabi ne. To in ji Imamu Tirmidhi, waqi'a ce, abu ne da ya faru daban-daban a lokuta daban-daban. Muhammadu Isuyu ma a nan ya ce ina tare da ainihin az-zahiru annahuma waqi'atani, ya ce ni ma na yadda da shi. An gane, waqi'a ce guda biyu, babu karo mala. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ka jibanci lamarin mu. Ina gana nan za mu iya tsayawa. Allah ka sa masa albarka abin da muka karanta, Allah ka datar da mu. Ina ganin yau Bulugul Mana din madan ya haƙuri sai gobe, saboda ina da dan uzuri, a yi mun addu'a. Ina son ƙarfe 7 suka ce in je zan asibiti, a yi mun addu'a akan idan nan nawa wanda aka yi mun aiki ɗin nan, yana dan damina da ciwo. To sai yasa nake so zan je in ga likita yau din, kuma an ce ƙarfe 7 in je. To ga wanda ne muku alƙawarin zan nuna muku ɗin nan, manzumatu Umdatul Muhtadi, kun ji, fi ma'arifati marwiya min athiqati bil ikhtiladi. Kaji ba? Duk wanda suka sami ihtiladi to su ne nan ya waƙe su a waƙe. Bayan ya waƙe sai kuma ya zo ya sharhi da kansa, haka yake yi malamin, sai ya samu Uddatu Ulul Igtibadi fi sharhi Umdatul Muhtadi fi ma'arifati marwiya min athiqati bil ikhtiladi. Duk wani wanda an taɓa sukansa da ihtiladi, ina fata ana gane da kyau ko? To in Allah da nan ya tattaro maka su. To kuma littafi biyu ne a nan, ina zuwa. Littafi biyu ne a nan. Akwai kuma Ittihafu Ahli Sa'ada bi ma'rifati Asbab Shahada. Duk wani hadisi da ya zo da maganar wani shahidi ne, aiki kaza an yi, in mutum ya mutu sababinsa shahada ne, sai da malamin ya wake mana su, da wanda suka inganta da wanda ba su inganta ba. In bai inganta ba zai ce ma bai inganta ba. Bayan ya waƙe sai ya sharhinsa, sai ya samu Buguyatu Ɗalibin Siyada fi sharhi Ittihafu Ahli Sa'ada bi ma'rifati Asbab Shahada. Allah ya datar da mu, yana da ɗaukyau. Wannan kuwa ka gan shi Aljalisul Amini ne, sharhu Tazkiratu Talibin fi bayan al-mawdu'i wa asnaf al-wadda'ina. Shi kuma duk wasu makaryata a duniya wanda suka yi wa annabi ƙarya da nau'o'insu da sababan ƙaryar, shi ma duk malamai suna tattaunawa akai. To shine shi ma nan ya waƙe mana su. Bayan ya waƙe mana su, sannan kuma ya yi sharhin su. An gane, duk wani makaryaci da za a ce ai wani mawdu'un ne, an gane, wadda'un ne, an gane, da sababan wada'u din. Malam Allah ya ji kan bawan Allah na malamin hadisi ne ƙarshe, shi ma shine ya waƙe mana su, ya mana sharhin sa a nan. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Malam na jin ka, ya haƙuri. Ko ka manta, ya haƙuri. Ya ina jin ka.
Tambaya ta a nan shi ne, kamar misali mutum da yake sallah irin haka, ko da a gida, ko kamar yara za su bari ko wani abu.
Ko yara za su yi me?
Irin kamar yara za su Yana cikin sallah.
Za su jefar da wani abu.
Kamar yadda mutane da suke cewa ɗayan ɗin nan.
Wannan gyaran murya.
Ba matsala a kansa?
To an tattauna a kai, malamai sun yi saɓani. Gaskiya ne, eh, ca suka yi, wasu sun ce tunda ai harafi bai fito ba, ba matsala. Gyaran murya kake nufi ko da za ce ehem ehem, gyaran murya, an gane ko? Eh, malamai sun tattauna, shin tunda ai kamar murya ce daidai take da kamar ko ishara, ya suka yi kiyasansa da ishara. Ai an yi ishara a sallah, sallah ta ɓaci? Yanzu duk ba mun magana ba, yanzu da annabi ya hakan nan ba, da Allah ba ishara ba ce? Ai ba kamar magana ce ishara, ai magana ce. Mun yi magana a mutane suna zaune ko annabi ya musu aka yi ce ku daga. A fassara in zaka ce ku daga, haka zaka yi a hannu ko ku daga, mecece tana nufin an kumu, har malamai ku miƙe, ku miƙe. Sai suka ce dan kai gyaran murya ba matsala ba ne da za a dan fahimci wani abu dan kada kai. Ko suka ce ai an fidda harafi, amma wanda suka ce ba shi baya rusa sallah sun furin jaye saboda kiyasin nan akan ishara. Ka fahimce ni? Don ko har ka ce sallah ta ruguje, zaka yi cewa ishara idan mutum ya nuni ai tafi ma fitar da karatu. Ita ishara ai tafi fitar da harafai fiye da gyaran murya. Ka fahimce ni? Allah ya ƙara datar da mu. Akwai ainihin bawan Allah abokin karatunmu shi ma Malam Bala, wanda makocin Malam Sani ne, shi ma ya ce da Allah jama'a ya ma addu'a, matarsa za a yi mata aiki, Allah ya bata lafiya, Allah ya sa a dace, Allah ya sa a dace. Sannan akwai Malam Sani shi ma gashi a gabana, shi ma ya ce a yi musu addu'a, yana daga cikin yan fansho, ana ainihin yankan musu kuɗi, kuma an je kotu an samu nasara, kotu ta ce a dakatar, amma duk da haka an ci gaba da yankan musu. To duk da haka muna cewa su masu ci gaba da yin haƙuri din. Na fata an gane ko Allah zai sa ya zama maka fara gare su, wani lokaci zai zo kuma insha Allah sai kaga an daina din, amma duk da haka an ci gaba da yankan musu. To kuma a ce mutum ya gama aiki yana dan fansho, kuɗin da ake bashi ba wani kuɗi ba, an gane, sana'a rinka yanka.
Ai ya kamata ka yanki ma na rayayyu ba na matattu ba. Ina fata an gane da kyau ko? Dan wanda ya gama fansho, malam, aka ce dan fansho ne ya kusa mutuwa, haka suke kaddarawa. Sai yasa iya shekara 5 ma yake cewa za ci gaba da baka, wai ka mutu wai a sannan. To ai kaga bai kamata ma a zalunci, duk da zalunci haramun ne na ko'ina, amma ku yi haƙuri. Annabi ya ce ma min zambin, babu wani zunubi ajadaru an yu'ajjila Allahu li sahibihi al-uqubata, babu wani zunubi da Allah yake gaggauta mai yinsa wannan zunubin ya gaggauta yi ma uquba. Yace irin abu biyu: albaghayu, zalunci, sai ce wa huququl walidaini, da cutar iyaye. Zalunci, in mutum yana zalunci, tun daga duniya Allah yake gaggauta yi dan uquba. Yace ma'a ma yadda khairu lahu, tare da abin da kuma ya tanadar mar min al-uqubatin, na uquba, yawmal qiyama, ranar qiyama. Tun daga nan zai fara lallasa mai cutar iyaye, wanda duk baya biyayya ga iyaye, wanda yake zaluntar iyaye, wanda baya kyauta iyayensa. Wallahi mun sha gani tun daga duniya wannan hadisin sai Allah ya wulaƙanta shi. Haka azzalimi. To kaga wannan sai iya lallasa zukatan ku, ya iya lallasa zakatan waɗanda ake ta zalunta. Ku ci gaba da dauriya da haƙuri, don mu ba ce mu ringa zanga-zanga ba. Ina fata an gane, a musulunci babu, amma kuka jure, kuka haƙuri, kuka ci gaba da addu'a, illa dai za mu dafa muku ɗin da addu'a. Allah ya gaggauta muku sakamako, Allah ya gaggauta dakatarwa, Allah ya gaggauta ɗaukar muku haƙƙi. To sun ce suna da buƙata a yi addu'a. Ana ganewa? Eh, Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Malam, da kai na dakata.
Kamar wanda yana sallah aka ambaci sunan Annabi sallallahu alaihi
Shi ma ba a yi, amma dai ai malamai sun ce in ka yi ba matsala. Ka gane ko? Dan wataƙila ba kama ka san za ka yi ba saboda sabo. Duk inda aka ambaci annabi, ai kaga an sunnanta mana mu ce sallallahu alaihi wasallama. To ai mai Ahdari ma ya kawo wannan batun, sai ka ce sallallahu alaihi wasallama, suka ce wala shay'a alaihi, ba shi da komai, sai dai kakka amdanta, kar ka ce da gangan za ka ringa yi. Dan Allah ana ganewa, kada a amdanta a ringa yi da gangan kawai dan dai an ce an ambaci annabi ne sallallahu alaihi wasallama, amma sai ka ambata ba matsala. Amma da gangan din kai ba matsala. Su ce sallah ba ta lalace ba, domin sun ce wani ɓangare ne ko sun ce wani zikiri ne ai daman a sallah. Ina fata an gane, da ba salatin kai ba sai a ce sallah ta ɓaci. An kiyaye da kyau ko? Amma dai ko da gangan din mutum yayi, sun ce sallah ba ta ɓaci ba. Allah ka datar da mu, Allah ya gafarta mana, Allah ka jibanci lamarin mu, Allah ka ije mana dukkan fitina da ta dame mu. Allah, marasa lafiyan mu, an gane, wanda suke gida da wanda suke asibiti, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana, Allah ka ba mu lafiya. Allah ka wanzatar da idanuwanmu har mu mutu muna karatun Alƙur'ani, muna karatun hadisan annabinka. Allah, muna neman wannan alfarma a wajenka. Allah ka wanzatar da idanuwanmu, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu lafiya. Allahumma matti'ina bi asma'ina wa absarina waj'alhum alwaritha minna wansurna ala man yazlimuna wansurna ala man zalamana wansurna ala man zalamana wa arina minhu fa'arana وأرنا منه ثأرنا. اللهم أصلح لنا أسماءنا وأبصارنا وانصرنا على أعدائنا، وانصرنا على أعدائنا، وانصرنا على أعدائنا، وأرنا منهم ثأرنا، وأرنا منهم ثأرنا، وأرنا منهم ثأرنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.